Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, wannan sirrin naka ne. Dukkan mace 'yar kasuwa da kike yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, wannan sirrin naki ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibin kasuwa, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki yi amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Domin wannan sirri ne na kasuwa, mujarrabin sirri, mujarrabin laƙani in sha Allahu ta'ala. Dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace ne amfani da wannan sirrin, to mutum zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa bi iznillahi ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa, mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya buɗa ma harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibin kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka bi iznillahi ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya ko supermarket ɗinki ko restaurant ɗinki ko inda kike sayar da motoci ko inda kike sayar da wayoyi, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki. Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata bi iznillahi ta'ala. Domin wannan sirri ne na kasuwa, sirri ne na tara jama'a a wajen kasuwanci, sirri ne na tara kwastomomi a wajen kasuwanci, sirri ne da in mutum ɗan kasuwa ya yi shi, to fa zai riƙa samun ciniki mai yawa mai albarka bi iznillahi ta'ala. Shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi wannan sirrin ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi wannan sirrin, to da farko ko mace ko namiji mutum zai tanadi farar takarda, zai tanadi tawada. Sannan ko mace ko namiji sai mutum ya tafi jeji. Idan ya je jejin nan sai ya samo bishiyar lalle. Idan ka sami bishiyar lalle nan, to sai ka ciro.
Itace ne wanda zai yi maka alƙalami. To mutum in ya ciro shi nan yana ɗanyen nan, kana dawowa daga jejin kawai yana ɗanyen nan sai ka feƙe shi sai ya zama alƙalami. Kana feƙe shi ya zama alƙalamin nan. To kamar yadda ka ga an yi rubutun nan kai ma haka za ka yi a jikin farar takarda. Ke ma kamar yadda kika ga an yi rubutun nan haka za ki rubuta a jikin farar takarda. To bayan mutum ya rubuta za ku ga tsakiyan nan. To a tsakiyan nan za ku ga shi nan an buɗe haƙuri guda ɗaya. To idan mutum ko mace ko namiji, idan mutum ya rubuta shi kamar yadda kuka gan shi nan, to a tsakiyan nan, tsakiyan cikin abin da aka buɗe ɗin nan, to ko mace ko namiji sai mutum ya sa almalu kasira, almalu kasira. Sannan kuma sai ya sa annasu a ƙasa. Idan mutum ya sa almalu kasira a sama sai mutum kuma ya sa annasu a ƙasa. To bayan mutum ya saka sai ya naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan mutum zai ajiye ta ne sai ƙarfe 2n dare yayi. Idan ƙarfe 2n daren nan yayi, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya alwala. Idan mutum ya alwala nan sai mutum ya fesa turare a jikinsa. Bayan ya fesa sai ya zo ya sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za a karanta Fatiha, a karanta Suratul Waqi'a, ta biyu ma haka. Bayan an yi sai a yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100, ko mace ko namiji sai mutum ya ɗauko wannan layar sai ya ɗaura ta a saman carbinsa. Sai ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi Rabbana sau uku, sai ya ƙudurta niyya sai ya faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin Bismillahirrahmanirrahim da ni Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena sai ya gabar da yamma, kudu da arewa. To ana yin sa ne kullum 7,000 tsawon kwana 7, a rana ta takwas a samo kaji a yanka.